Bari mu fara tsokacin labaran namu na yau daga yammacin Afirka, inda Senegal ta bi sahun makwabciyarta don rufe ƙofa ga tsohuwar uwar gijiyarta Faransa. Prime Ministan ƙasar Senegal Usman Sonko ya ce gwamnati na rufe dukkan sansanonin sojojin ƙasashen waje da ke ƙasar. Duk da cewa Prime Ministan Senegal bai ambaci sunan Faransa kai tsaye ba, amma babu wasu dakarun sojojin ƙasashen wajen da ke da sansanoni a ƙasar bayan Faransa. Sonko ya bayyana hakan ne a yayin wani jawabi ga Majalisar Dokokin ƙasar, sai dai bai ambaci ranar ficewar sojojin Faransa daga ƙasar ba.
Sénégalais a voté de façon nette et massive.
Al'ummar Senegal sun kaɗa ƙuri'a a fili da gagarumin rinjaye don mayar da Senegal mai cikakken iko, mai yalwa da adalci. Don kafa wannan Senegal ɗin, yana da muhimmanci a mai da yanayin ƙasarmu ya zama mai sauyi, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan samun 'yancin kai shekaru 64 da suka gabata. Kalaman na Sonko na zuwa ne wata guda bayan shugaban ƙasar Senegal Macky Sall a watan Nuwamba ya ce Faransa ta rufe sansanonin sojinta da ke ƙasar. Kalaman shugaban sun samu goyon bayan 'yan majalisar ƙasar.
Sénégal est un pays.
Senegal ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma samun 'yancin kai bai yarda da kasancewar sansanonin sojin wata ƙasa a wata ƙasa mai cin gashin kanta ba. Ƙasar Faransa dai ta sha fama da irin wannan koma baya a wasu ƙasashen yammacin Afirka a shekarun baya-bayan nan, kama daga Chadi, Nijar, Mali da Burkina Faso, inda sojojin Faransa suka kwashe shekaru da dama suna fagen daga domin yaƙi da masu tayar da ƙayar baya. Waɗannan ƙasashe dai sun kori tsohuwar mai renon nasu wacce ke fuskantar adawa kan abin da suka bayyana a matsayin wata hanya ta wulaƙanci da renin wayo da ake yi wa nahiyar. Kuma a maimakon Faransar suna ƙulla alaƙa ne da ƙasar Rasha, wadda ke ba su goyon bayan soji da sojojin haya domin yaƙar masu tayar da ƙayar baya don samun albarkatun ƙasa da za a sarrafa su a masana'antu yayin da ƙasar ke yaƙi da Ukraine.
Le partenariat entre le Sénégal.
Tabbas haɗin gwiwa tsakanin Senegal da Rasha shine wanda muka amince da shi, saboda Senegal ƙasa ce mai cin gashin kanta kuma tana da 'yancin zaɓar abokananta. Mu ƙasa ce mai 'yanci, ƙofar mu a buɗe take ga duk wani ƙawance da zai mutunta ikonmu da al'adunmu da ƙa'idojin zamantakewarmu wanda ke da amfani ga junanmu. Sabuwar gwamnatin Senegal ɗin, wacce ta karɓi madafun iko ƙasa da shekara guda, ta ɗauki tsatstsauran ra'ayi kan kasancewar sojojin Faransar ne a wani ɓangare na mayar da martani a yankin kan abin da mutane ke yawan kallo a matsayin wani zalunci da sabon salon mulkin mallaka. A makon da ya gabata, Faransa, wacce tuni ta bar ƙasashen yammacin Afirka shida ciki har da Mali, Burkina Faso da Nijar, ta tabbatar da cewa ta miƙa sansanin farko ga Chadi cikin sansanonin da dama da take da su a ƙasar. Wannan ya biyo bayan kawo ƙarshen haɗin gwiwar taron. Faransar ta ce kasancewar sojojin da ke cikin ƙasar bai cimma burin dukka ɓangarorin biyu ba. Ita ma Paris a baya ta bayyana cewa tana da niyyar rage yawan dakarunta a dukka sansanonin da take da shi a Afirka, ciki har da sojojin Faransa 350 da ke ƙasar Senegal. An bayar da rahoton cewa a maimakon hakan Faransa ka iya ba da horon soji ko kuma a aika ga samar da tallafin soji bisa buƙatun da ƙasashen suka bayyana. Sai dai kuma kawo yanzu bata ce uffam ba game da sabon sanarwar da gwamnatin Senegal ta yi na rufe dukkan sansanonin sojin ƙasashen wajen. Ana gani wannan matakin zai ƙara nisantar da Senegal da tsohuwar mai renon nata. Senegal ta kuma ce za ta fara koyar da Ingilishi a makarantun firamare a ƙasar. Tun lokacin da ta sami 'yancin kai a 1960, ilimin jami'a a Senegal ya kasance cikin Faransanci ne kawai. Yayin da wata ƙasar ta yammacin Afirka ke shiga cikin ƙasashen masu buƙatar kawo ƙarshen zaman sojojin Faransa a nahiyar, tambayar ita ce ta yaya Faransa za ta fuskanci ƙalubalen da suke rage tasirinta a nahiyar.